Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Jibrin mai kiɗan maza, kayi shuhura kuma kayi tashi.
Gaskiya ne.
Kuma an gajiya an ga yau.
Sosai.
Wannan kafar taka na san ta taka gurare da dama.
A sosai kuwa.
Kuma ka shiga gurare da dama na al'ajabi, na mamaki. Menene abin da Jibrin zai ba mu labari kamar wani abin al'ajabi da ya taɓa faruwa da kai a cikin wannan sana'ar ta kiɗan maza?
Ai abin da yawa. Sai dai a ɗan takaita kawai.
Na'am.
Kaga muna wannan sana'a, akwai wani lokaci da waɗansu 'yan sanda suka ɗauke mu kiɗan biki.
Na'am. 'Yan sanda?
Eh, suka ɗauke kiɗan biki. Da na je kiɗan bikin, na tarar da makaɗa masu kiɗan bihi irin wannan, an haɗa guda huɗu.
Tofa.
Kana ji? To ni kuma na je da kwairama. Can gaba akwai wata mata ana ce mata ta ba je ka kwari. Ita kuma mai garaya. Tana can tana yi. Gidan mahauta ana irin kalangun nan, mata suna rawa ana waidilin. To daman tun daga bakin hanya, tun da na ji gari ya rugundume, na ce sauke ni a nan, ma shigo waƙar ma to waƙar.
Na'am.
Direba ya sauke mu. Sai na ce da Hamisu, ku rataye kazagai. Suka rataya, ina kiɗa. Sai muka bi ta jikin wayannan makaɗan masu bihi. Ai muna bi gaba ɗaya ta jikinsu, matan aure sai suka biyo mu.
Tofa.
Yan mata suka taho.
Tofa.
Samari matasa masu sanda masu kariya suka biyo mu.
Na'am.
Sai ya zama na gurin nan ba waɗansu daga su he masu ƙaho sai masu kazagi.
Tofa.
Sai dai yan tsofaffi da ba za su iya abin nan ba, ba za su biyo mu ba. Ai kafin ma na ƙarasa, an turo budurwa ta kawo min goro. Wallahi goro ina hannuna haka hayaƙi yake kamar ya kama wuta.
Da ka karɓa?
Eh, kuma gashi ba zafi. So ake kawai in ci a gama da ni. Kawai da ni haka na ga ina ta yaƙin nan, sai na saka shi aljihu. Sai na ɗauko wani na kama ci. Sun ɗauka nasu na ci.
Nasu ka ci.
Eh. To wannan goro sai da na kawo shi har tambara na kawo wa baba na Ladi babanmu. Ina hayaƙi. Ice kai wannan a ina ka samu wannan? Na ce wallahi a gurin kiɗa ne. Ice in ce ko eh, na ce haba baba. Ina gani in taka kahi da ƙafata. Ya ce ta Allah kiyaye. Ya i da goron nan, ya i da goron nan, Allahu alamu. Ta.
Wannan goron da ka ci kenan, Allah ne ya san me zai faru.
Da na ci, to dama da sun da tuna suke fam. Akwai kuma wani lokaci a filin sukuwa.
Na'am, a nan Kano kenan.
Nan Kano.
Na'am.
Lokacin da Malam Aminu ya zo daga London.
Malam Aminu wanne?
Malam Aminu dai Gwammaja. Aminu, lokacin PRP ba.
Ok, Malam Aminu, Malam Marigayi.
Eh, ba.
Eh, na gane.
To zuwansa daga London. Sai da Malam Ɗanladi da Alhaji Alasan na Tambura. Saboda da can muna haɗe. Dawakin Kudu ce, Kumbotso ce, Fahekara ce, daga nan dai har abin nan duk a haɗe muke. Banda yanzu da aka tsatsaga. To sai aka ce ana so kowane local government ana so i cinye wannan, a cinye taro.
Na'am.
Sai suka ɗauko ni. Shikenan. To lokacin kiɗan fara ganga ne. Sai na je da 'yan mata. Su takwas. Kawai muna zuwa gurin nan muka ga guri ya rugunsume, ana ta yi, ana ta yi. Sai na ce to ku fito. Muka fito daga cikin mota. Ai muna fito wannan. Sai na ce to kowa ya je koken kiɗa. Zan sa sana'a. Wallahi mu muka da mu 50.
Kai!
Alkur'an wani 50.
A wani lokacin?
Eh, lokacin ana yawo da jirgin sama ɗin nan a daba da kan mutane. Da daɗewa fa.
Tab.
Tun da tun lokacin fan 5.
A to kana maganar malam, ai ni ban ma zo duniya ba lokacin ai.
To yi kenan. Sai na ce to ku kintsa, suka kintsa, sai na sa kiɗa.
Ina sa kiɗan nan muka koma waje ɗaya. Ai gurin nan dowaye nan makaɗa. Duk jama'a sai suka dawo kanmu. Makaɗan nan daga su sai yaransu. To nan wani makaɗi, makaɗan Alhaji Musa Musawa. Ai ka san Alhaji Musa Hi.
Na Katsina ko? Eh.
To wayannan makaɗa sai suka nuna mana tsofaffin makaɗa ne. Akwai wani mutum ana ce mun Mani na Kande.
Malam na Kande.
Manu.
Manu na Kande.
Eh, a tambura ake. Sai ya ce, kai Jibrin, Allah ya maka albarka, haka muke so, ko yanzu Dawakin Kudu ta cinye. Amma yanzu ga fan 5. Lokacin kuɗin nan kuɗi suna zaƙi. Ga fan 5, kai wa su Ali ɗan su kawo su Sarkin Gayya Ado, kai musu kiɗa na fan 5.
Tofa.
Sai na ce to ni dai na karɓi kuɗin nan da hannuna. Sai na ji a sama nake a ƙasa nake, Allahu alamu. Sun mini tsiyar. Sai na tsuguna. Na tsuguna kawai ne haka. Waɗansu na ce addu'a yake, ni kuma ina tafiya ta taho. Ana addu'a yake ina. Shikenan. Sai na ƙware sai sun koyo ice ya aka yi. Sai na ce ba komai. Jama'a duk da suke gurin nan ba na ganin ko mutum ɗaya.
An shafe ka.
Wallahi. Shikenan. Sai na ƙware ce kalau kuwa, sai na ce ba komai. Za ka iya? Na ce za a yi. Ya mutane suka kama a'a. Sai ma na kan da ya zagayo. Sai ce ya aka yi? Sai na ƙware ce a ina zuwa tukuna. Ya ce to shi ya ɗauka wani ɗan ƙoƙarin nake. Ne kuma an ce ni da yaƙi. Shi kenan. Sai na ce na ƙware ce na wani ce sun kuyo da koma ɗan ƙuri ka jiƙa min. Sai ce to ne ya fuskanci lalle taɓa na akai. Ya ɗauko wannan ɗan ƙuri ya bani. Na ce a samo ruwa, aka ɗebo ruwa a wani gwangwanin lima na saka shi. Na girgiza haka yi ɗan abin da sai na ya. To ai ina sha sai na ga kamar gari ya waye waya, sai na rinka ganin mutane.
Allahu akbar.
Dandanan ina ka san an kwala min ruwa bokiti guda.
Gumi.
Yi gaba ɗaya. To waɗansu suke dama ina da iska. Dama iska ce.
Su ba sa a yanayin da kake ciki ba.
Malamin kan da ya zagayo ya ce ya aka yi. Ya ce a ai ya abu ne. Ya ce duk makaɗin da yake nan gurin dan abu da kaza na ubansa wallahi Jibrin ina mutuwa kowa ya gama yawo.
To shi malam na Kandan mafarauci ne ko makaɗi ne ko kuma
Ba makaɗi ba ne, su ne manyan taron.
Eh, amma dai yana da tambaya.
A mutum sosai kuwa.
Eh, shiryayye ne.
Na gaske.
Na'am.
Shi kenan. Sai na miƙe. Ai da na miƙe na rinka ba ganga zafi. Na rinka wallahi waɗansu makaɗan galibi wallahi ne na ba su kuɗin mota.
Saboda yadda wasa ya daɗi.
Alkur'anin Allah kowa izo da man falfali yake min da kuɗi.
Eh, kuma lokacin ga ga ƙuruciya.
Lokacin ga kuɗi Eh, suna.
Eh, kana ji da ƙuruciya lokacin sosai yadda ya kamata.
Wallahi tallahi.
Eh, alhamdulillah. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, Malam Jibrin ya ɗauko mana bayanai da kuma yadda aka sha fama da gwagwarmaya. Sai dai mun shiga shirin ka'in da na'in ba tare da kayi mana bayanin yaushe ka fara kiɗan maza. Duk da ka faɗi abubuwan da kai a baya da irin kiɗe-kiɗen da kai a baya, amma shi specifically kiɗan maza a yaushe ka fara yin shi? Kuma me ya jawo hankalinka ka fita daga wa'incan kiɗe-kiɗen da kai ka koda kiɗan maza?
Kiɗan maza Alhamdulillahi, lokacin da kafin na fara kiɗan maza,
Na'am.
ina malamin makaranta. Irin UPE ɗin nan, Auxiliary Teachers Course. Ina yi. To kuma akwai wani mutum da ake cewa da Gajerau.
Zaga.
Da Gajerau. Shine uban Adahama. Uban Adahama mahaifi.
Na'am.
Lokacin shi Adahama baya kiɗa. Amma fa mafaɗaci ne, mafarauci ne cikakke.
Shi yana farauta.
Tab, Adahama ai in an ce na ɗaya ca za a ce shi ne na biyu.
Ya yi tashi a farauta.
Ba kaɗan ba. Wannan sunan ma da yi da kaji ana Adahama, wallahi ba da abin ba da kiɗa ya suna ba. Da farauta ya suna, da faɗa. Mafaɗaci ne fa inda ka san dage. Haka Adahama yake.
Tofa.
In dai sha'ani ya tashi zai to tun daga gada nan gada karuwai fa.
Na'am.
To da can akwai wani maɗaci Kafin ma gada ta abin nan ta ɗaukaka, daga jiro zai sauke gangarsa daga nan shigo har cikin tambura a ƙar ina kiɗa.
A ƙar?
A ƙar. To ni kuma lokacin nan wannan abin ine min daɗi, ni kuma sai in ɗauki gwangwani in kama bubbuga.
Kana gwadawa?
Eh, ana cewa daga jarau, ga daga jarau, ga daga jarau na biyu. To har wannan suna biyu ne shi daga jarau. Daman aka ce na zo, he baba ta darajar wannan makaɗin ta haɗo mara abinci a kawo masa, ce ga hin ji daga jarau naka. Har muka riga muka zama kamar tubu da taya da wannan bayan Allah. To ana nan ana nan, daga jarau ya faɗi ya mutu.
Allahu akbar.
Sai Adahama Ya taso a nan Fanhekara, a nan Adahama ya fara kiɗa.
Kwana ya ƙare.
A Fanhekara lokacin gidan wani mutum ana ce mar Baleru. To Adahama sai akwai wani maroƙi, ba bakare ba, wancan ana ce mar Ƙaya. Maroƙi ne shi ma mai tambaya. Aka ɗauko ganga aka ajiye mar. Adahama fa yayi hargi na farauta. Aka zo aka ajiye mar, aka ce ga abin da ka gada. Adahama sai ya ce ya ka kallaci ganga, sai ya suka kuka. Ya ce to ni yanzu in ɗauki ganga in wa mafarauci kiɗa, ya ce ina, ya ce ya sha wuya a ina?
Tofa yana tana irin bagwarmayar da ya adawa.
Saboda lalle Adahaman jarumi ne fa fitacce. Shikenan sai aka ce to ya za a yi, kai ne mai ɗauka, daga kai sai ƙananka Idi. To amma kai kiɗa ya kama, shi ma Idin ina yi. To ina Adahama ira ce wannan ganga, ina yi ina kuka, ina yi ina kuka.
Allahu akbar.
Ina jajjaba haka. To sai Allah ya kawo ɗaukaka Adahama a wannan. Ina yi ina yi. To Adahama in aka ce ya zo garinmu, duk inda zai kiɗa daga nan su gyaɗe-gyaɗe, su sawa gidan zu, su gandun albasa da sauransu dai. In dai an ɗauko shi, to fa ba zai zo garin ba sai ya biyo ta gurin babanmu, Uba na Ladi.
Uba na Ladi.
Eh, to idan ya zo gaba ɗaya kuma sai a haɗa hargi a taho gaba ɗaya da shi a je gidan biki.
Da ku kenan ko da mahaifinku?
Da shi kaza Baba na Ladin. Da mu gaba ɗaya muna bin su a baya. To ana nan ana nan, ni kuma ina ɗan kwatanta kiɗan nan da baki. To sai da mana yar wannan ganga da nake kiɗan nan da ita, yadda rinka juya bayanta.
A wannan lokacin kai baka fara kiɗa ba?
Lokacin
amma kana shiga tawagar Baban na Ladi.
Eh.
Lokacin da suke tahowa da Adahama.
Yawwa.
Ana shigowa cikin gari da dai sauransu.
Amma a lokacin dama ina kiɗan farar ganga. To shi ne sai in juya bayan wannan gangar ina yi, sai ka ji kamar bihin ake kaɗa.
Baba Adahama yana bugawa yana kuka.
Eh, ina yi haka haka i jajjaba. Aka yi biki lafiya gidan Atina Garba. Dorina mai kaurin bawo, gidan su Baleru jikan Fanna.
Masha Allah.
Yawwa.
To nan yanzu ni a guri na zan iya kiransu da ganguna. Amma na san ku a gurinku da kuma yan uwa mafarauta da kuma mazan.
Eh.
Eh, mu mata ne amma maza ne fa. Dan ni ma hayya hayya yanzu yanzu nan in ta motsa an kama wani kirarin sai ka ji ni ma ina harbawa.
To bayan ai kai ma ka taka.
Za mu so kai mana bayani akan menene abubuwan da ake amfani da su wurin yin kirari ko kuma wurin yin kiɗan maza.
Yawwa.
Sannan menene yake sa lokacin da ake kiɗan ka ga mutum jikinsa haka irin kyarma yake yi saboda wannan kiɗan da ake yi?
Ina zama. Ina zama. Kwarai. To ka san wannan bihi.
Na'am.
In dai ganga ce ta maza.
Na'am.
Aka ce bihi, to daga wannan ta ƙare. Gangi da kaje ana gangi, ai kiɗa ne na noma.
Ok, kiɗan da ake cewa gangi shi ba ma shine na gangin ba.
Shi gangi ganga ce ta noma. Amma wannan shi ne kiɗan maza. Sosai. A ra suka yafa a nan arewa. Amma dan kaje kuɗi yanzu kana kiɗan gangi, aiki za su tayi da shi na gayya.
Na'am.
To misali yanzu ga ƙaho a gaban mu ko?
Yawwa.
Ga wannan, muna son ka ɗauka ka ce mana wannan shine kaza, ana amfani da shi kaza.
Wannan shine makaɗin bihi.
Na'am. Na'am.
Shine makaɗin.
Shi da me ake yin sa?
Itace ne. Itace ne ko na tsamiya ko na kanya.
Na'am.
In ba so aka sa ba, to duwan in ka cika ma doka zai kari.
Na gani.
To he tsamiyan nan ita ce jurai ko lalle ko kanya.
Na'am.
Da so muke samu muke yi.
To
kuma wannan da ka gan shi ƙaho ne.
Na'am.
Gihiri ne akan bihi.
Gishiri akan bishi.
Eh, Kamar miya ce ba gihiri.
Na'am.
Ai ka zan koda za ta yawo.
Na'am.
To sai dai a sha ba daɗi.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Shi kuma wannan ɗan zuba kenan za a ce ko me?
Shi kuma wannan Yawwa, duk 'ya'yanta ne.
Na'am.
Su ne kallagai.
Masha Allah. To masu kallon mu, kafin mu ci gaba da tattaunawa, na san kun matsu ku ji Malam Jibrin ya ɗan motsa kambunsa kaɗan.
A'udhu bi kalmatin lahi tamma min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalmatin lahi tamma min sharri ma khalaqa. Ni gindin uwa makara kallo. Ni targaɗan gata mai ya gyarawa. Ni kunun muta mai ya saɗi karar ɗan binta. Ni nake kai amana nesa. Ni bakon ƙasa ƙasa saboda farauta. Ni sha alwashin mayan kalo ba. Ni nake kashe mutum da danna a ruwa. Ni nake kashe mutum da kwana tilawa. Ni nake kashe mutum a bakin siɗi gurin da babu siɗi ba saɗaɗa. Ni nake kashe mutum a bakin gaira gurin da babu gaira babu dalili. Ko da yaro ko da manyan yara. Kai yaro ko ka iya ka bi mu a sannu. Yaro ko ka iya mana koya ma yaro ka ja da mu mu ja da ubanka. San ɗa nake muguwar tafiya za a ba za a ba sai an je ni tsohuwar saniya bi danga. Ko da wa ko da baranwa. Ni mai amana da manya a tsamiya. Ni lokacin mutum karar ɗan binta. Ni mai amana da ɗan yaro a dawaki. Ko da wa ko da baranwa. Yaro ka ba da gaskiya a baka amana, yaro ka matsamiya ka lilo in kama ta ta tsinki. Ko da wa ko da baranwa. Haba Jibrin, haba na binta sarkin makaɗa. Haba Jibrin, jifa aikinmu, kisa aikinmu. Kai yaro kowa ya kisa kai sarkin sa, wa kashe fa wa ya jefe wa kashe wa kashe ka. Wa kai wa kaciya waye ma. Ni mai amana da kura a tanagar. Ni ba da kashi karen Dauda. Ni ba da kashi karen ba kwashi. Ni mai amana da Rabi, ni wata ɗaya sai ga ni ga harin ciro ma. Ko da baranwa. Wata amana ta kai wa Aminu Muskili. Haba Jibrin. Kowa ya kisa kai sarkin, ni ma ina kisa kai sarki na. Ni ka da karen san ɗan binta. Ni ƙanin Adamu, ni ɗan Adamu. Ni abokin tafiya Adamu. Ni baban Adamu. Ni mawakacin mutum uban Yusufa. Wallahi ni bakon ƙasa ƙasa saboda farauta. Da wuya a kare, da wuya a kare da kafin da wuya a gonar gwamna. Wala mu muke cinye mai kare da karensa. Ni ba da kashi karen mai haba ɗan binta. Wallahi ni sha tambayar mutanen birni, ina tambayar mutanen ƙauye. Ko da wa ko da baranwa, kowa ya ga dama dama ya dafa. Ni ɗan sarki da sarauniya. Ni mawakacin karan awul barka da dare. Ni mai amana da masu amana. Wallahi wata ɗaya sai ga ni da manya. Ni mai amana da yalo, Allah ji kansa. Wanda yake kashe mutum ya danna a ruwa. Wallahi ƙaryan mutum ƙaryan mai gidansa wallahi. Ni nake maganin wa da ƙari, ni nake maganin munafukan wanzamai. Ni nake maganin munafukan mafarauta.
Isuhu na Dabo ɗan Kakawa. Yaya alaƙa ka take da shi kuma wani irin shuhura ya a cikin harkar dawa?
Kakawa na Dabo.
Manya-manya maganin ƙanana ƙanana.
Sarki dawa na Dabo, kakawa na Dabo.
Yusuf ɗan Yusuf magajin Yusuf.
Amma na tuna mai dage mu ɗaya bebe. Sarki dawa mutanen amanar Yahudan Daɗi na Gandu.
Gandun albasa ce.
Allah ya daga maza ga faɗan mutanen Gandu.
Ya koma lahira asiri a rufe.
Malam Ado mai itace Gandu.
Gandun albasa ce.
Alhaji Ayuba, Malam Ayuba.
Mai gidan mutanen
Ya cika yasuwa ya koma
sun koma lahira asiri a rufe.
Yakubu kanan yallaɓai.
Shi Ya koma lahira asiri a rufe, manya manya maganin ƙanana ƙanana.
Yakubu kana yalla bai Hassan na Husaini ya can gaba. Allah ta yi kafadar bawo Ibrahim bawo.
Mulki maganin isa.
Kaman ba zauna daidai ba Ibrahim bawo na gode.
Mai gidan mutanen gandu, mai gidan mutanen gandu.
Dubu diran guda.
Ko da guda guda sai zaɓe.
Mun ga mun kuba ta da daɗi. Kai ga yawa madauka kere.
A sake
Mi baran mu dan, mi baran mu dan yalla bai mu dan. Alhajin mu dan na gode. Alhajin mu dan bai zo ba zawa ciki kowa malam.
Wannan haka yake.
Alhajin mu dan. Shi sarkin dawa iso na dawa. Bawan Allah na ya riƙe amanan mu sosai fi sabilillahi.
Na'am.
Kamar ina habu na Malam Dauda ya riƙe amanan mu. Ka gane?
Na'am.
Mu fa muna aiki da masoyi. In dai mutum ina ƙaunar mu. To misali dai, kaga wannan kiɗa fa ba ma yin sa haka kawai.
Na'am.
Sai an gaishe mu. Haka ne ko? To sai muka ga mutumin da yake yawan gayyata mu ai mai ƙaunar mu ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, idan mutum baya ƙaunar mu ba zai umarce mu ba. To hi iso na dabo, in je kiɗan suna, in je kiɗan biki, duk zuwan da na yi sai ya bani dabba. Duk zuwan da zan yi sai ya bani dabba. Sai na ga wannan ai ƙauna ce ba ƙarama ba.
Gaskiya ne.
Tsakanina da shi. Hi iso na dabo. Yawwa, kuma shi ne sarkin dawa gaba ɗaya da tsakuwa da ɗan kakawa da santolo da sauransu.
Ah, ai kuwa na je Santolo wannan dutsen.
Yawwa.
Eh, na je dutsen dan mai unguwar Santolo ma mutumina ne. Eh, mun yi, na je na ɗauki documentary na wannan dutsen sosai, har mun je wani kabari ma.
Gaskiya ne.
Na wani kabarin wani ne, wani dai mutum mai wani kamar sun ce wali ne.
Kai ba dan ba da mutuwa ba sarki. Allah da ga sarki dan yana na ga gari.
Allahumma amin.
Mai amana kwajere dan Audu duri na ya mai nan. Allah ji gama da mi dan kaya ka.
Lokacin da kake buga kiɗan Kanzagi Muhammad, a daidai lokacin kuma na ji idan Jibrin yana kirari ko kuma yana kiɗa, akwai wani amshi da kake da kuma wani wata ziga da kake da baki. Yaya kake gane abin da yake so a faɗa kake faɗa kuma kake buga Kanzagin nan?
Ito, kamar yadda mai ƙaho ya baka labari. Wannan shine alamar ƙarawa ganga armashi wanda yake na tambarin jirgi ya taho ne.
Na'am.
Wannan shine kanzagi. Kuma sannan idan ya ƙara mata armashi, shi kansa mai yin kirarin zai daɗa jin daɗi a zuciyarsa, yana ƙara jin zaƙin ƙarfafa sanin abin da zai faɗa. To shine ma'anar kanzagi ɗin kenan.
To misali wannan ita gangar da kake bugawa, ya aka yi tunda na ku biyu ne kuke buga masu iri ɗaya, ya ake kuna iya haɗa hannunku? Sannan kuma na ga duk gaba ɗaya har aka yi kirarin na aka gama, ban ji inda aka samu tuntuɓe ko irin ɗaya ya buga ya wuce ɗaya ko kuma wani abu makamancin haka ba. Ta yaya kuke iya haɗa kanku?
Alhamdulillahi, idan ɗaya ya ɗauka yana duba hannun ɗayan ne saboda yi yau da kullum.
Na'am.
Idan ya duba hannun ɗayan sai su ɗauka tare. Idan suka tafi shine zaka ji sun tafi a daidai.
Masha
Idan wancan ya ɗauka wancan bai iya ba, shine zaka ji abin ya bambanta.
To kai ka gada ne ko ka koya ko kuma ya aka, ko Jibril ne ya koya ma?
Ni ba gada ne ba.
Na'am.
Na koya ne a gurin Nafinta Baban Dije.
Na'am.
Makaɗin uba na Ladi Tamburawa. Sarkin dawan duk duniya ga baki ɗaya.
Masha Allah.
Kuma shi Baba na Ladi kaka ne a gurinmu. Kuma uba ne a gurin dawa ɗan Kasim, shine wanda yi maka feshin zuma ɗin nan.
Masha Allah. A ok, auto shi yasa haba. Shi yasa na ga zuma, ka san hularsa ce fa wannan na saka, shi yasa mun hulan nan.
Na sani.
Eh, ni kaina ina ga zan fara zubo da zuman nan kawai haka. Haka za yi ta yi tunda ai yan tambura sun bani tambaya ai.
Wannan haka yake.
To yayi daidai. Ka yi magana akan uba na Ladi sarkin dawar duk duniya.
Eh.
Ganga ya ki ka ci ga dama ka kwana. Mu koma Kaduna, ni ne malam sana jihar Kaduna.
Mai gidan mutanen Kaduna gaba ɗaya.
Mai gida Bakin hanya. Allah ji kan baban bage ya bani.
Allahumma amin. Idan mun koma Kaduna.
Ina ina riga ta Kaduna. Kai mai rogo na.
Ya aka ya za a yi ne?
Ba ya da mutuwa ba.
Yaƙi wasan sallah ne.
Ko makaho ya san dare.
Wannan haka yake.
Menene? Allah ta gashi aiwu na kuma ya kwanta dama.
Rabbana kai rama kabarinsa.
Idi na mala dodo. Idi na mala dodo na kuma ina koma.
Ya koma lahira, asiri a rufe, muna zuwa sai mun zo.
Sai dan kubi, dan kubi mai da ruwa.
Wannan haka yake.
Ya ji kasuwa ya koma ya gida. Idan na tuna sai na kuka.
Wai me yasa kake kuka?
Wane ne ya bani tinkiya? Allah ya kan wada na garba ya ga ya tamba
Mai baka tinkiya har bindin.
Wada na garba ya ga ya tamba ko. Riga fa da fa'ida ya ma ya daɗi.
Mai gida a bakin dutse.
Allah ya kan Audu wanke.
Mai gida a bakin kwakwa. Mai gida a bakin kwakwa.
Allah ya kan Audu wanke. Allah ji kan wada na garba gatan bago.
Na bako mai maciji.
Allah ji kan mai gora.
Riga fada ce,
madaki.
Wannan haka yake. Amana bako da bako mai maciji. Manya manya maganin ƙanana ƙanana.
Yaushe za mu je Hausawa?
Yaya kake kuma yaya alaƙa ka take da wannan Uba na Ladi? Sannan a shi ma wani irin kirari, wani irin kamar abubuwa ya na ban al'ajabi?
Ai Baba na Ladi kamar ƙirga ce ka ce na ɗaya.
Na'am.
Ba nan Kano ba, maƙotanmu ma daga nan abin da ya kai har gaban Katsina. Inda aka ce uba kai har Nijar. Mun je Agadar, mun je da Magaran.
Na'am.
Da hauransu do sana'ar Baba na Ladin nan daidai darajar fusta muke ci. Sarkin da oga kwata-kwata kenan. Inda bai je ba ma sunansa ya wuce nan. Sai Uba na Ladi.
Masha Allah.
Wani ya sani wani labari yake ji jibirin, wani ya sani wani labari yake ji jibirin. Ni nake takama da inda da ɗanta, ni nake takama da inda da aljan. Allah ka ji kan babana a doga ne, Allah ka ji kan ɗan Ladiyo mai mutimi. Sun mutu sun bar baya ɗan kutuma durin kwannan kai. Ni duna maganin munafiki da ɓarawo, ni duna maganin munafiki da ɓarawo, ko yau ko yanzu. Wallahi ni nake takama da inda da ɗanta, ni nake takama da kayan gado. Duba ka gani, ni duna maganin munafiki da ɓarawo, ko yau ko yanzu, ɗan fatar kwannan kai. Idan na koma Jos ya zaman ka aibu dan mutanen Jos, dan kutuma durin kwannan kai. Ni bakon kasa kasa saboda farauta, dan kutuma durin kwannan kai. Idan na koma Gumel, ni bakon Awali Dodo. Idan na koma Gumel, Allah ka ji kan maza, dan kutuma durin kwannan kai. Allah ka ji kan Awalin Tarauni. Ya zaman ka man gida ga Ladiman Dawa. Allah ka ji kan kutuma durin kwannan kai. Yau maganganu rashin ganawa, kowa ya zama wurin kuma shi ya kawo wallahi.
Ga zuma ya fito.
Haruna Mai Dawa Ɗan Kasum.
Na'am.
Mun ji kirari kuma mun ga abin al'ajabi, ko kuma in ce abin da tambaya ta bada dama za a iya yi. Malam Haruna, ya aka yi ka gaji dawa?
Eh to, ni na gada ne ta ɓangaren mahaifina.
Na'am.
Mahaifina kuma ya gada ta ɓangaren mahaifinsa. Shi ne sarkin dawa na Ladi Tamburawa. Mai kare da mutane ɗan Isiyaku. Shi kuma mahaifina shi ne Ɗan Ladiyo Mai Mutimi. Kuma duk Allah ya musu rasuwa.
Allahu akbar.
Yanzu mu ne gidan, mu ne kuma muka riƙe harkar. Da mu da sarkin dawa Bala.
Masha Allah.
Da ɗan wada da Yahaya yan uwana. To mu ne dai yanzu wanda muka riƙe harkar farauta, muka ci gaba da gudanar da irin wannan harkoki.
Yaya alaƙa take tsakaninka da Jibrin Mai Kiɗan Maza?
Eh, Jibrin Mai Kiɗan Maza shi ta wani ɓangaren uba ne, ta wani ɓangaren kuma shi mai gidanmu ne. Sakamakon duk idan ake ta harka ta arziki, mukan haɗu da su gaba ɗaya. Tun ba mu da wayo har muka zo muka yi wayo, kuma muka so mu ɗaukar sanda, muke tafiya da su.
Na'am. To me za ka ce a game da Jibirin, irin baiwar da Allah ya masa ta kiɗan farauta, a matsayinka na wanda kuka yi yawon a duniya tare?
Eh, alhamdulillahi, ba abin da za mu ce mai sai dai mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah sa a gama lafiya.
Amma me ya fi burge ka da yadda yake kiɗa, a tunda ka akwai mutane da dama wanda suke maka kirari, maybe lokacin da yake ma kirari, me ya fi ɗauke maka hankali ko me ya fi burge ka?
Eh, akwai abubuwa da yawa.
Na'am.
Shi mafi yawancin lokuta in zai yi, ka san mu tawagan mu ta mafarauta muna da yawan gaske. Kuma mukan je farauta, akan gayyace mu, kuma idan sha'ani na arziki ya tashi, to a nan guraren za ka ga a nitse yake taɓa kowa ɗaya bayan ɗaya. Za ka ga wannan kiɗan da kaga iyayi da juyin nan da fankan nan da kaga ina yi, to tana burgewa, tana burge mu, tana ba mu sha'awa.
Na'am.
Kuma zai wahala kaga ya ɗauko hanya kaga idda zai yi tsallake ko ya tsallake wani ko ya tsallake wani, za ka gane tsaye ke tafiya.
Yana ƙoƙarin dai yin adalci a tsakanin, tunda na san ana iya samun matsala in wani ya zo ya gama shiryawa, yana expecting za a mai kirari a tsallake shi, sai ka ga abun ya zama kamar gaba gaba ko wani abu makamancin.
Eh to ai ko da ya wannan matsalar ta faɗo, za ka ji a tafiyar, za ka ji in bai taɓa naka ba, za ka ji ya taɓo mafi kusanci da kai.
Na'am, to wannan yana sa mutum ya ji babu wani matsala.
Yawwa, ya ji babu wani matsala a kai.
To masha Allah, za mu ƙara gayyata ka insha Allah a zuwa na musamman wanda za ka zo ka ba mu labari na irin wato gwagwarmaya da jajircewa da kai, da irin yadda ka shiga ba dare ba rana, aka shiga kuɗin nan, aka kakkamo abubuwa da dai sauransu. Amma a cikin wasan da kai lokacin da yake maka kirari, mun ga kamar zuma ta tashi daga hulaka. Ya abin yake?
To ai wannan abu ne wanda yake mahaifina ya gada a wurin mahaifinsa.
Na'am, kamar gadon gidanku ne kenan.
Gado ne, ni kuma na gada a wurin mahaifina.
Eh to amma ni yanzu ba zan iya ba wani abu da zan yi yanzu kawai daga hulata ta abu ne.
A in ka so sai a baka mana.
To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, Malam Haruna.
Allah daga dona mai dange mu, dona mai dange mu bebebe.
Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
Bebebe. Kamar mai launa duniya ba.
Ya koma lahira asiri a rufe.
Alayhi mai dange mu.
Duna mai kamar ɗan ɗinya.
Bakon gidan shayi ba da dokawa. Amma yanar kaure na da ya kayan bargo.
Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
Kwagiri.
Kwagiri ɗan Audu.
Kwagiri.
Kwagiri ɗan Audu, manya-manya maganin ƙanana-ƙanana.
Amanar gado indili.
Mai gida na bakin garu.
Mai dange mu bebe.
Littafi abun buga sabo.
Ko mai dawa kanan dan kelo, mai dawa kanan dan kelo. Allah ya ji mai dawa yana sarkin dawa na bakin kogi, amma la dole mai dange mu bebe.
To sai kuma kayi magana akan Duna mai ɗan gemu.
Ɗan gemu tsebe.
Shi ma na ji kirarin da kai masa sosai, kirarin
Ƙwarai. Shi kuma shi ne sarkin dawa. Kaki Allah ji kan maza. Dole Baleri mai ɗan gemu tsebe, dole kanin Asama'u. Haba, duk inda kake neman jarumi, bayan Allah ne ya kai jarumi. Ka san da can ai ana faɗin farauta ba don Kwankwaso yi mana sulhu ba. To wannan faɗin da ake
A Kwankwaso kamar yaya muku sulhu? Wani irin sulhu ya ko wani abu da ya faru ne?
Kaga wannan ba don wannan sulhu da yi ba.
Na'am.
To da ta wayanda suka mutu suna da yawa. Ko a makabarta aka haɗu sai an faɗa, sai an yi sare-sare.
A makabarta?
A makabarta, lokacin da ake gaba.
Faru a wannan
Da can da nan unguwa da nan unguwa, kai a gari ɗaya ma sai ka gaba a zaman lafiya. Haka ne ko? Ana ta faɗa, kuma faɗan nan fa ba ƙarami ba. Ana kashe-kashe. Tabbaci hakikan wannan bawan Allah da Allah ya kawo shi a tainuwarsa.
Wa kenan?
Kwankwaso. A tainuwarsa za a yi bikin 'ya'yansa. Sai ya ce da Yalwati, wani goje ne a Gagara, to yaron Kwankwason ne. Sai ke cewa ina so a haɗa min mafarauta, in ga dai garin nan kamar ya fahido mafarauta. Sai ko sai ya ce tab, ranka daɗe, wannan hiri ba zai yiwu ba. Ya ce me ke faruwa? Ya ce ai gaba ce tun tale-tale. Ya ce to yanzu ba za su haɗu ba? Ya ce eh, idan aka haɗu Allah kaɗai ya san iya gawa da za a yi. Amma yanzu sai dai ka gayyaci kafa ɗaya. Shi kuma Kwankwaso ina ganin kafa ɗaya taimaka kaɗan. Sai ce a'a, ce yanzu ba inda za a yi. Ce a sai dai ka gayyaci kafa ɗaya, ko ka gayyaci Kura, ko ka gayyaci Yadakwari.
Tofa.
Ya ce to ni na fi so a haɗa su na ko ina su haɗe. Sai ya ce ba za ta yi ba. Sai ya ce to wannan gaba an daɗe ana yi. Ce an daɗe ana yin ta da mu haka muka taso maka gani. Yace to in Allah ya da kafin tenuwa ta ta ƙare, da albarka Annabi sai an daina gaban farauta.
Allahu akbar.
Sai an daina faɗa. Ana je kaban wasa. Ije da kansa ije ya samu sarkin Kano Ado Bayero. Yace ranka daɗe, ya kana ƙasar nan kai ne uban ƙasa, amma ana wannan abu kai maganin komai ba. Sai ya ce eh, abin nan babba ne, amma tunda kana gwamna, gwamna shi ne gaba da sarki, in kaga za ka iya, to idan Allah yi wannan abu to ni ne sarkin dawa, in ji sarkin Kano Ado. Shi kuma Kwankwaso ce to in kai ne sarkin dawa, ni kuma ni ne ƙaura.
Tofa.
Bawan Allah ne aka ringa ɗiban malamai na zaure suna aiki, suna roƙon Allah, ana yanka dabbobi tun daga kan shanu, tumakai, raguna, ana ta yi ana sauke ƙur'anai, ana yi ana sauke ƙur'anai. Yanzu gahi kai da abokin gaba ka in kuka haɗu, shi baya so ku rabu, kai baka so ku rabu, sai auratayya ake. Ai ka ga mana komai.
Gaskiya ne. To amma Jibrin, a wannan lokacin, misali a shi Kwankwaso ya amfani da wata dama ne na irin a kirawo kamar manya-manyan dawar da suke Kura da wanda suke Irin kuma a haɗa su, a zauna da su, a ɗan tattauna da su.
Sarakan dawa ba? Sosai kuwa. An yi sosai kuwa, ba dan da roƙon Allah ba ina za ta yi.
Jibrin, da wayanka kana kiɗa, akwai lokacin da aka riƙa wannan kashe-kashen?
Wai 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 wai, sosai kuwa.
Maybe ma yanzu kana tuna wasu wanda aka Eh.
Kaga. Kana ji? Da can din in dai a kafa Kura ne, ai ba wani makaɗi da ya wuce Adhama. Sai dai ni. Daga Adhama ba wani makaɗi sai ni. Ni ne wazirinsa. An sha zuwa a nema Adhama, za a daddara a karɓe ganga, ba za ta karɓi ba. Kuma aka nufo ni, to kuma Allah bai ba da iko ba.
A kamar ya daddatsa shi?
Yi.
Daga
Lokacin da ake gaba. To wayannan abokan fada, wayannan ma abokan fada, to wannan abokan fadan Ɓangaren misalin ƙafar kura, to kaga shi ne kafar garin malam a Dahama kenan da ni, ka gane? Can kuma wancan ɓangaren su Yalwa, su ɗan amarya, su na kogari, su ne makaɗan. Sa'atama su ne makaɗan. To da Allah ya ƙulla wannan abu, tun ma kafin waɗannan mutane su mutu, kafin ma su mutu, waɗansu tare da wannan sulhu an daina wannan faɗa, sai zama na sai auratayya.
Sai kuma akwai Ƙaura ɗan Ikko.
Eh, goje. To ai samarin dunan ne.
Ok, kamar yaran dunan ne.
Yawwa, eh.
Eh, sun sha tambaya.
yaran Dunan ne.
Gode Kaura ɗaya ko ka ya gama ya kaura. Ba yi kaɗan kaɗan ne ba kaura gode. An yo kaɗan yini ka kwana shekara 1000 albarka ƙaura. Fare sanin rabi na gwagwado rina mai kaurin bawo na gode. Mai bani dubu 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 rabi hu. Allah ya da kayawo ƙaura ɗaya ko. Tsakuwar Kano na koma ƙaura. To mu gana baya guda gara. Amma ana gyambul na gode. Amma ana gyambul dure ya sarkin tauri.
Wannan haka yake.
Allah ya ɗiga maza sun kwanta dama. Na hasiya, na hasiya mai ranji, na hasiya mai ranji. Ah? Kama yadda ba da baba nan ba ce ne ƙarya.
Ai idan ka ji wani baban za ba.
Ɗaure ɗaure ba shi ne dawa ba.
Ai a ci magani don arna.
Waɗansu sun yi kambuna don mata.
Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV. Daure ka danna mana alamar subscribe idan kai bako ne a wannan tasha tamu. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin.